Wannan zanga-zanga ba ta da alfanu, ba ta da amfani. Me yasa suka yi mana wannan hangen nesa? Ilimin su ne ya haddasa musu haka, ilimin su ne ba su damar su hangi abin da ke gaba kafin zuwan shi. Wannan shine babban dalilin da yasa na ce ba ni goyon bayan wannan zanga-zangar. Amma a matsayina na ɗalibin ilimi, na san cewa a constitution na Najeriya bai hana zanga-zanga ba, amma akwai ƙa'idoji. Da Allah ya kaddara an biyo wannan ƙa'idojin da ya kamata a bi a lokacin da za a yi wannan zanga-zanga, mu ma kanmu da mun shiga cikin wannan tsarin zanga-zanga. To amma yadda aka yi taho da al'amarin, na san babu yadda za a iya samun a ɗa mai ido. Wannan shine babban dalilin da yasa ba mu goyi bayan wannan zanga-zanga ba. Kun ga inda ake zanga-zanga ta ilimi. Alhaji Aliko Dangote ya fito ya yi zanga-zanga, ya yi faɗa, ya tona asirin waɗanda ke tozarta shi, wanda kuma ke neman karya shi ko kuma karya kamfanin shi, da dukkan irin wannan gigantic ƙoƙarin da ya zo yi a Najeriya. To wannan zanga-zangar da ya yi ita ce ta sa a bayanin ya je ma shugaban ƙasa, ya je a council meeting, har suka yanke hukuncin cewa a saida mai mai a Najeriya, kuma a saida mai da naira. Sunana Mustapha Radda, mai magana akan al'amuran yau da kullum a tarayyar Najeriya.
Kana cikin ɓangaren mutanen da ba su goyon bayan a gudanar da wannan zanga-zanga da ke gudana yanzu a faɗin Najeriya. Me ya sanya ka karkata a wannan ɓangaren?
Wato yana da kyau dama mutane su zauna su yi nazari da kallon suwaye shugabanni. Malaman addini, sarakuna da waɗanda suka isa sun fito sun gaya mamu cewa sun yi mamu hangen nesa. Wannan zanga-zanga ba ta da alfanu, ba ta da amfani. Me yasa suka yi mamu wannan hangen nesa? Ilimin su ne ya haddasa musu haka, ilimin su ne ba su damar su hangi abin da ke gaba kafin zuwan shi. Wannan shine babban dalilin da yasa na ce ba ni goyon bayan wannan zanga-zangar. Amma a matsayina na ɗalibin ilimi, na san cewa a constitution na Najeriya bai hana zanga-zanga ba, amma akwai ƙa'idoji. Da Allah ya kaddara an biyo wannan ƙa'idojin da ya kamata a bi a lokacin da za a yi wannan zanga-zanga, mu ma kanmu da mun shiga cikin wannan tsarin zanga-zanga. To amma yadda aka yi taho da al'amarin, na san babu yadda za a iya samun a ɗa mai ido. Wannan shine babban dalilin da yasa ba mu goyi bayan wannan zanga-zangar ba.
Malam Mustapha Raɗa, da daɗewa an san kai ɗan gwagwarmaya ne, kuma kamar yadda ka bayyana cewa ire-iren wannan zanga-zanga idan an zo kana yawan shiga. Wani zai mamaki ga wannan ta zo ana so a ceci, ko kuma mutane masu gudanar da wannan zanga-zanga suna magana cewa suna so a ceci Najeriya ne ga baki ɗayanta, amma kuma ba a ji ɗuriyar ka ba. Wani zai zargin cewa to ko ma an keɓe ka ne ka aishi wani abu ne shi ya sanya kake ƙoƙarin ma masu yin maka sare masu gwiwa.
Ba magana an san wani abu ne ko magana goyon bayan wani fati guda ɗaya. Yana da kyau mu kalli halin da ƙasa ta samu kanta. Kwana 3 ko 4 kafin lokacin zanga-zangan nan, na so a ce mutane sun yi nazari ga me ya faru da federal government. Gwamnatin tarayya a council, executive council meeting ɗinsu, sun yanke hukuncin cewa a saida ma Dangote da duk wani mai modular refinery mai, a saida mai crude oil a Najeriya, kuma a saida mai da naira. Menene muhimmancin saida musu mai da naira, kuma me muhimmancin saida musu a nan Najeriya? Maimakon sabanin da za a ce su je Brazil ko America su je su sayo masu. Na so a ce mutane sun yi nazari su gane cewa wannan ba ƙaramar hikima ba ce da gwamnati ta ƙirƙiro a daidai wannan lokacin da suke executive council meeting ɗinsu. Sai da mai da naira da kuma sai da mai a Najeriya zai ba mu benefit kusan guda uku ko guda huɗu. Na ɗaya, a naira mu za ta ƙara tasiri. Idan naira ta ƙara ƙwari, ta ƙara tasiri, definitely mai zai rage. Da mutane sun yi dogon tunani da dogon nazari, za mu gane cewa in disguise ana son a rage man kuɗi, amma ba za mu iya hituwa directly ba, za a iya hituwa directly a ce a rage mai kuɗi ba.
Amma Malam Mustapha Raɗa, abin da abin da abin da wasu ke cewa shine kamar shi ɗan Najeriya halin da yake ciki kamar shiri mai gajeren zango yake buƙata, wato short term plan, ba mai dogon zango ba, wato long term plan ba, a halin da ake ciki yanzu.
Wannan hujja ita ce abin da yasa kuma bari ida. Wato na so a ce an fahimci cewa ita kasuwar mai generally, wato in ana magana crude oil, ba gwamnatin Najeriya ke deciding me zai faru ga kasuwar mai ba. Akwai wata ƙungiya da ake ce ma OPEC. Muddin kai da ka shiga cikin OPEC ɗin nan, waɗanda suke deciding wa zai sai mai, kuma mai guda nawa zaka hiddo ka saida, kuma a nawa za a saida shi. To dole ne sai ka bi ka'idojin Majalisar Ɗinkin Duniya. Na so a ce mutane sun fahimci irin wannan al'amarin. To tun daga Najeriya tana bin hukunci na Majalisar Ɗinkin Duniya, dole ne mu samu kanmu cikin wannan damuwai. To.
To quite alright, an samu damuwa, kowa ya same ta, nima ina cikin ta, makwabtana na cikin ta, iyayena na cikin ta, kowa na cikin ta. Amma mu kalli abin da ya faru kwana 2 kafin ranar zanga-zangan nan. Tunda aka ce a saida masu Dangote mai da naira, yanzu za su ta fafutukan neman naira ne don sayan mai. Dole idan kuɗin ku aka je ana fafutukan neman su a banki, dole su ƙara daraja. Demand ɗinsu ya yi yawa, kuɗaɗen ƙasashen duniya yanzu kuma za su ƙara ƙasa, za su ƙara rashin tasiri ko rashin daraja a idon Najeriya. So definitely idan da muna sayan mai naira 600 ko 700 ko 8, yanzu saboda ana saida shi crude ɗin da naira, ana tace shi a Najeriya, maganar distance da ke biyowa tsakanin America zuwa Najeriya ko tsakanin Brazil zuwa Najeriya babu shi, an ja layi. Saboda haka muna da kyakkyawan zaton cewa daga nan zuwa ɗan lokaci kaɗan a mai zai sako, shi zai sako kanshi da kanshi. Kuma muna kira ga su masu wa'annan kamfanoni da masu modular refinery da shi Alhaji Aliko Dangote cewa su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Idan tunda an saida musu mai da naira, to su sassabto mun farashin man nan. Ina da kyakkyawan zaton cewa mai zai sako insha Allah. Kuma da zarar mai ya sako, mafi yawanci ko kuma kusan kashi 7 bisa 10 na matsalolin 'yan Najeriya, wato inflation da muke fama da shi da sauran damummukan mu baki ɗaya, zai sako insha Allah.
Amma tun da ka mai da hankali ka yi magana sosai kan magana batun man fetur ɗin nan, yan kwanakin baya fa an jiyo kamar shi Aliko Dangote ma ya hito ya koka, yana magana cewa kamar ana ta ƙoƙarin a taɗiye shi duk da ƙoƙarin da ya na gina ainihin ita wannan matatan mai. Ta wace hanya kake ganin cewa za a iya cimma nasara duk da waɗannan ƙalubale da shi Dangote yake fuskanta?
Cimma nasara kenan, koken da ya fito yayi, kun ga inda ake zanga-zanga ta ilimi. Alhaji Aliko Dangote ya fito ya yi zanga-zanga, ya yi faɗa, ya tona asirin waɗanda ke tozarta shi, wanda kuma ke neman karya shi ko kuma karya kamfanin shi, da dukkan irin wannan gigantic ƙoƙarin da ya zo yi a Najeriya. To wannan zanga-zangar da ya yi ita ce ta sa a bayanin ya je ma shugaban ƙasa, ya je a council meeting, har suka yanke hukuncin cewa a saida mai mai a Najeriya, kuma a saida mai da naira. Ba shi kaɗai ba, dukkan wanda ke da wata ƙaramar refinery a Najeriya an ce a saida masa da naira.
Wasu daga cikin masu zanga-zanga su ma an gan su riƙe da kwalaye, su ma sun rubuta bukatunsu a jiki. Wasu ana iya gani a rubuce cewa suna son a kawo ƙarshen matsalar tsaro da musamman arewa maso yammacin Najeriya ke fuskanta. Wasu na cewa farashin fetur, kamar yadda kai magana, ya sauko. Wasu na magana cewa tsadar rayuwa ita ma a samu a maganinta.
Idan muka kalli maganan tsaro, quite alright, mu Northwest muna fama da matsalar tsaro, amma mu kalli abin da mai girma gwamnan jihar Katsina yake, irin setting ɗin da ya mamu akan harkar tsaro. Allah ya saka mashi da alkhairi. Na ɗaya, ya zo ya setting mamu a security watch, wanda kamar 'yan sanda ne mallakar jihar Katsina, community policing. Yin kawo community policing ɗin nan ya rage tasirin insurgency ko kuma banditry da muke fama da shi a arewacin Najeriya ko kuma a north western part of Nigeria. Ya rage tasiri, ba mu ce ya kauda kwata-kwata ba, amma ya rage tasirin shi. Na biyu, shigowar community policing ɗin nan ya sa mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya sa gwamnonin da ke Northwest su ma suka ɗauki irin wannan ɗabi'a tashi ta kafa irin wa'annan sojojin ko wa'annan 'yan sandan mallakar jihohi don yaƙi da banditry. Za mu ce ya yi ƙoƙari, ko kuma gwamnoninmu na Northwest sun yi matuƙar ƙoƙari, musamman kwanan nan, ina jin ba a wuce sati 4 ko 5 ba, an yi summit a Katsina akan harkar tsaro wanda ba a taɓa yin kwatankwacin irin wannan al'amarin ba. Ya kamata mu gode ma Allah da irin ni'imar da Allah ya mamu.
DW Hausa Hausa Hausa.